Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisi, ya ce inna fil jannati shajara. A cikin aljanna, ba kuma kowace aljanna ba, akwai wasu aljanna da Allah ya keɓe ya sanya wata bishiya a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta bishiyan da siffofi kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayi wanda ya hau kan abin hawa zai gudu a inuwar ta shekara 40 bai fita daga inuwan wannan bishiyar ba. Kun ji ɗaya? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bishiya ce guda ɗaya, amma duk wani nau'in 'ya'yan marmari suna fita a jikinta. A jikinta za ka cire ayaba, a jikinta za ka cire apple, a jikinta za ka cire mangwaro, a jikinta za ka cire kaza, duk wani ɗayan marmari da ka sani a jikin bishiyan guda ɗaya ta duk tana fitar da su. Annabi sallallahu alaihi ya ce madalla akwai irin wannan bishiya a gidan aljanna. Allah ka sa muna da rabo. Akwai wani abokinmu, bayan an kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya mana rantsuwa da Allah, kuma amintacce ne a wurinmu, ya ce wallahi al'azim shi ya yi mafarkin Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya gan shi a ƙarƙashin irin wannan bishiyan da hadisin nan ya bayyana. To alhamdulillah, mafarki na gari abun fata ne, bawan bawa ne, ubangijin ma ubangiji ne. Dan ya yi haka ba abun mamaki ba ne. Muna roƙo ma ko ba gaske ba ne, Allah ka tabbatar ka ba da wanda ya faka. Eh, ai maza sun yi aiki malam. Maza sun yi ba da nan ba. A 2007 na taɓa yin gobara, komai na gidana ya ƙone. Ka sani malam, ka sani kai ma baba. Abinda na tsira da shi a duniya jallabiyar da ke wuyata ce kadai, shi kadai na tsira da shi. Duk abinda na mallaka sai da ya ƙone. A daren ranar da wannan jarabawan ta faru da ni, na kwanta bacci, wallahi tallahi sai ne mafarkin Sheikh Jafar Mahmud Adam, bai daɗe da rasuwa ba. Ya ce, "Umar, tashi mi sallan asubahi." Sai na tashi, mu biyar ne har da shi, ba zan iya suwane ne, mu shida har da shi, ba zan iya tuna suwane ne sauran mutane hudun ba. Sai ya shiga gaba a cikin gidan da ne gobaran, a cikinsa dai ya zo ya mana sallah. Ina iya tuna raka'an farko ya karanta Fatiha da inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kaga imani da kaddara. Kuma irin wannan farkin bai iya zama walle ne zama yaye yaye ba, tunda bai saba ma sunna ba. To mu ahli sunna ba ma gaskata mafarki kai tsaye mu ce tabbas haka ne, amma muna kyautata zato ga hanyoyin da suka zamto na kyautata zato ne. Don haka muna roƙo Allah ta'ala ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ta'ala ya sa da'awarsa ta zamto sanadiyan tsirarsa duniya da lahira, ya ƙara albarka ga zurriyansa da ɗalibansa da rayuwarsa da da'awansa har zuwa ran da Allah zai tashi alkiyama. Allah ya ji kan malamanmu gaba ɗaya wanda suka rasu, Allah ya kyautata makwancinsu, ya damanta musu littafinsu.